Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. To ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiyya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allahu wannan karon za mu yi magana akan wani haɗi wanda yake ciko da nonon mace, ya sa ya ƙara girma, ya ciko sosai, wanda in kika yi amfani da shi, wannan ana amfani da shi ne tsawon sati 2, wanda kuma da yardar Allah in dai kika yi amfani da shi kina sha, za ki ga yadda ƙirjinki zai ciko sosai. Idan kika ci gaba da sha kuma, za ki ga yadda zai ƙara girma cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. Wanda wannan dalilin ne ya sa muka ce bara mu kawo muku wannan sirrin ku sani kuma ku san yadda za ku yi amfani da shi domin a magance wannan matsala ɗin cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Wanda nononsu ya lalace, wata ta sanadiyyar shayarwa ne, ta yi shayarwa sai nononta ya lalace. Wata kuma daga ciki dama abubuwan da suke kawo lalacewar nashi akwai ɗaurin ƙirji, in mace tana yawan ɗaurin ƙirji ko kuma ta kwanta rubda ciki, duka suna daga cikin abubuwan da suke kawo zubewar nono da lalacewar shi. To in dai kina so ki magance wannan matsalar ko kuma ki gyara da kanki, don wannan bidiyon shi ne zan iya sa, na sa masa suna gyara da kanki, gyara da kanki, yawwa. To za ki nemi wasu abubuwa guda huɗu wanda in Allah ya yarda in dai kika yi amfani da su za ki samu waraka cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shi ne zuwanku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, ga shi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allahu kamar yadda muke magana akan wanda nononsu ya lalace, kina so nonon ki ya ciko ko kina so nonon ki ya girma, akwai wasu hanyoyi da za ki yi amfani da su waɗanda in Allah ya yarda in dai kika yi amfani da waɗannan hanyoyin, to nonon ki zai ƙara cikowa, zai ƙara girma cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. Wannan ba kuma ba wasu abubuwa ba ne ba, abubuwa ne guda huɗu. Na farko akwai alkama, in kika samu alkama kamar kofi 2, sai ki samu hulba kamar kofi 1, sai ki samu habbatus sauda kamar kofi 1, sai ki samu fennel seed wanda ake ce masa shammar, ‘ya'yan shammar, sai ki same su. Waɗannan abubuwan guda huɗu, ‘ya'yan shammar za ki iya samun kamar kofi 1 shi ma, za ki iya sa alkama ya zamana kamar kofi 3 ko 4 ma. Sai ki haɗa waɗannan abubuwan, sai ki daka su su yi gari ko kuma ki niƙa su su yi gari. Idan suka yi gari, sai kina shan cokali 1 da safe, cokali 1 da yamma, cokali 1 da safe, cokali 1 da yamma za kina sha. In Allah ya yarda in dai kina sha za ki samu waraka a matsalolin a madara ko nono za kina sha cokali 1 a madara ko nono da safe, cokali 1 a madara ko nono da yamma. In Allah ya yarda in dai kina sha za ki ga yadda nonon ki zai ciko, zai ƙara girma cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.